Jam'iyyar NNPP a jihar Kano ta buƙaci DSS da ta sako mambobinta. Jam'iyyar NNPP mai adawa a jihar Kano ta buƙaci jami'an tsaro na DSS da su sako mambobinta guda shida da suka kama a ƙaramar hukumar Birni da kuma ƙaramar hukumar Madobi a jihar. Madobi ita ce da ƙaramar hukumar da ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NNPP kuma tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya fito. Jigo a jam'iyyar NNPP Baffa Bichi ya zargi hukumar tsaron ta DSS da ƙuntatawa jam'iyyar a Kano. Ya ce a cikin daren ranar Laraba ne da jami'an hukumar suka kama mambobinta a jam'iyyar. Wannan na cikin miyagun dalilan da daraktan DSS ɗin ya ci gaba da zama a ofis alhalin lokacin ya ritaya ya daɗe da yi, tsare jagoran jam'iyyar da sauran magoya baya, hana su yin zaɓe da kuma samar da yin maguɗi a zaɓe. Inda Baffa Bichin ya bayyana hakan a wani taro da ya da manema labarai a ranar Alhamis a Kano, kamar da kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya ruwaito. Wanda aka kama a cewar su su ne Suyudi Hassan da kuma Sama'ila Hausawa, sai kuma Alhaji Muhammad Hausawa da kuma Alhaji Habibu, sai kuma Habu Tabule da kuma Malam Sama'ila Mangu. Jaridar Aminiya ta rawaito cewa da a ranar Alhamis ne da kotun majistare da ke zamanta a No Man's Land da ke Kano ta baiwa DSS izinin ci gaba da tsare Tabule da kuma Sama'ila Mangu bayan da hukumar ta gurfanar da su a gaban kotun kan kalaman tunzura jama'a. Amma Baffa Bichi ya buƙaci da a gudanar da cikakken bincike kan wasu mambobin jam'iyyar APC mai mulki a jihar na tayar da rikici da kuma tunzuri gabanin zaɓen gwamnan da za a yi a jihar. Ya bayyana cewa jam'iyyar ta janye zanga-zangar lumana ta shirya gudanarwa da neman a sako mambobinta da kuma a canza daraktan na DSS a jihar Kano. Ya ce jam'iyyar ta yi hakan ne da bayan samun wasiƙa daga rundunar 'yan sanda da ke umartar ɗaukacin jam'iyyun siyasa da su dakatar da duk wata zanga-zangar lumana ko kuma dai gangamin yaƙin neman zaɓe ko tattakin siyasa. Mun janye ne dai saboda kimar mataimakin shugaban 'yan sanda mai kula da shiyya ta ɗaya. Haka kuma mun samu sako daga sama Abuja cewa ana yin duk abin da ya kamata domin share mana hawayenmu, in ji shi.